Sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewar Isra'ila na kai har-hare ta sama kan sassa da dama a zirin Gaza a yayin da ta sanar da umarnin kwashe Falasɗinawa. Ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar mutum fiye da 300 a Afghanistan. To a yau ake bikin ranar uwa ta duniya don karrama tasiri da kuma muhimmancin uwa ga 'ya'yanta. To kowace ce uwa ta gari?
Uwa da ta san ilimin addini ko kuma uwa da take kan ƙoƙarin koyon ilimi. Za ku ga uwar da take kan ƙoƙarin addini, iyakar ƙoƙarinta take koyar da kanta, take kare abubuwan addini, za ku ga tana ƙoƙarin saka 'ya'yanta a hanya.
Gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta dukufa wajen gano bakuwar cutar da ta ɓulla a jihar.
Ana nan ana bincike domin a iya gano wace irin cuta ce. Matakan da gwamnati ta ɗauka shine a iya killace waɗanda suka kamu da cuta domin guje ma yaɗuwanta, sannan a samar da maganinta.
Akwai filin taɓa kiɗi taɓa karatu duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Isra'ila na kai hare-hare ta sama kan sassa da dama a zirin Gaza a yayin da ta sanar da umarnin a kwashe Falasɗinawa. Isra'ila ta ce a kodayaushe tana fargabar rayukan mutane a yayin da yanzu babu wani waje da za su je su tsira da rai. Asibitin Al-Aqsa da ke da'irar Al-Balah ya ce an kashe mutane akalla 21 bayan harin da aka kai a tsakiyar Gaza. Wata mata a Rafah da ke kudanci ta ce wani hari ta sama da aka kai ya kashe 'yan uwanta 10. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun gano wasu ramuka da ke ƙarƙashin ƙasa da 'yan ta'adda ake amfani da su a Rafah wajen tsallakawa zuwa Masar. Babban jami'i a ƙungiyar tarayyar Turai Charles Michel ya yi Allah wadai da umarnin kwashe mutane da Isra'ila ta bayar a yi, yana mai cewa ana tura mutane wuraren da babu tsaro da kuma tabbas. Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya na gudanar da bincike akan ikirarin da Hamas ta yi cewa ɗan Birtaniya nan ɗan asalin Isra'ila da aka yi garkuwa da shi Nadav Popplewell ya mutu a Gaza sakamakon raunukan da ya ji bayan wani hari ta sama da Isra'ila ta kai wata guda da ya gabata. A ɓangare guda kuma, shugaba Biden ya shaida wani taron tara kuɗi a na yaƙin neman zaɓe da aka yi a kusa da Seattle cewa idan har Hamas za ta saki dukkan mutanen da har yanzu take tsare da su, to akwai yiwuwar a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a gobe.
Peace negotiations in Cairo have yet to finalize a deal.
Wakilin BBC ya ce tattaunawar da ake a Alkahira har yanzu an gaza cimma nasara, yayin da a ranar Juma'a kuma Hamas ta ce tattaunawar da ake din ta dawo matakin farko. Prime Minister Isra'ila ya nana da cewa zai ci gaba da yaƙi a Gaza har sai sun yi galaba akan Hamas. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutum fiye da 300 sun mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Afghanistan wadda mamakon ruwan sama mai ƙarfi da aka yi a daren Juma'a ya haddasa. Ambaliyar ta shafa koguna da ƙauyuka har ma da gonaki. Jami'an Taliban sun ce ɗaruruwan mutane sun ɓace, sannan wasu kusan 250 kuma sun samu rauni. Yawanci an fi samun mace-mace a lardin arewacin Baghlan, sannan ambaliyar ta shafi Herat da kuma Ghor a yammaci da tsakiyar ƙasar. Tuni aka ayyana dokar ta ɓaci a wurare inda aka tura sojojin sama akan su je su ceto mutane. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Aƙalla mutum 11 ne suka rasa ransu, wasu gwammai kuma suka samu rauni a wani haɗari da wata bas ta yi a tsibirin Java bayan ta ɗauko ɗaliban da suka kammala karatu. Motar tasu ta yi taho gama ne da wata mota da kuma wasu babura uku. 'Yan sanda sun ce mutum fiye da 60 ne a cikin motar, ciki har da malamai waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa Lembang daga Depok, wato wani fitaccen wajen yawon buɗe idanu. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan yankin ya ce ɗalibai tara da malami guda da kuma mai babur guda ne suka rasa ransu a haɗarin kawo yanzu. Jami'an sandan ya ce suna zargin matsalar birki ce ta sa motar bas ɗin haɗarin, to amma da haka ana gudanar da bincike a kai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dakarunsa sun shiga rana ta biyu da fara mayar da martani akan hare-haren da ake kai musu akan iyakan Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar. Ya ce wasu wurare a gabashin Donetsk lamarin ya tsananta. Rasha ta ce ta ƙwace ikon wasu ƙauyuka biyar tun bayan da dakarunta suka tsallaka iyakar a ranar Juma'a, to amma Ukraine ta musanta hakan. A iyakar Belgorod, gwamnan yankin ya ce an kashe mutum guda tare da raunata wasu 29 a harin da Ukraine ta kai a birnin Belgorod ɗin. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne akan rikicin Isra'ila da kuma Hamas, inda shugaba Joe Biden ya faɗa a jiya Asabar cewa za a iya cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hamas a gobe idan har ƙungiyar Hamas ta sako mutanen da ta yi garkuwa da su. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin babu wani ci gaba tattaunawar da ɓangarorin biyu ke yi da juna, kuma a fadar White House na fuskantar suka akan matakan da take ɗauka domin shawo kan rikicin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaban ya bayyana haka ne a taron tara kuɗi na gangamin yaƙin neman zaɓe da aka yi kusa da Seattle, inda ya magana akan halin da ake ciki a tattaunawar neman sulhun da ake yi domin kawo ƙarshen rikicin Gaza. Yana mai cewa Isra'ila ta ce shawara ta rage wa Hamas, kuma a cewarsa idan har suka yi haka to za su iya kawo ƙarshen rikicin. Kuma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta za ta iya fara aiki gobe. Kawo yanzu dai an kasa cimma matsaya a tattaunawar neman sulhun da ake a birnin Alkahira. Ranar Juma'a da ta gabata ne ƙungiyar Hamas ta ce an koma gidan jiya game da tattaunawar da ake yi. Isra'ila dai yana ci gaba da kai hare-hare ta sama a wasu sassan zirin Gaza, yayin da ta sake ba da umarni ga Falisdinawa da su fice daga Rafa. Wani babban asibiti a zirin Gazan ya ce mutum akalla 21 ne aka kashe sanadin harin da aka kai musu a tsakiyar Gazan. Sai dai wani babban jami'in tarayyar Turai ya yi Allah wadai da kiran da Isra'ila ta yi wa Falisdinawa. Shugaban Majalisar Koli ta Turai Charles Michel ya kira ga Isra'ila da ta mutunta dokokin jin kai na ƙasashen duniya tare da jingina batun kaiwa yankin farmaki ta ƙasa. Sai dai a ɗan ɓangaren Isra'ila ta ce Falisɗinawa 300,000 ne suka fice daga Rafa tun ranar Litinin da ta gabata. A yanzu kuma umarnin nata zai shafi wasu wurare da dubban Falisɗinawa ke samun mafaka. Amma Charles Michel ya ce umarni irin wannan abu ne da ba za a lamanta da shi ba, yana mai cewa ba za a iya tabbatar da tsaron lafiyar farar hula a wuraren da aka ce su koma ba. Game da haka ne ya kira da a ƙara ƙaimi wajen samar da yarjejeniyar tsagaita wuta mai ɗorewa a yankin.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana bin dukkan matakan da suka kamata domin gano da kuma daƙile yaɗuwar wata cuta da ta ɓulla wadda ba a kai ga tantance kowace iri ba ce. Zuwa yanzu dai wasu rahotanni sun ce akalla mutum 177 ne suka kamu da wannan cuta, kuma mutum huɗu suka rasa rayukansu a sanadinta. Sai dai gwamnatin jihar ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Suleiman Bala Idris, mai magana da yawan gwamnan jihar Zamfara, a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gaskiya ne akwai cutar da ta bulla wanda zuwa yanzu cikin abin da gwamnati ta soma yi na farko shine a ma fahimci mecece cutar, saboda ba ka iya samar da maganin abu, ba ka iya daƙile yaɗuwa abu har sai ka tabbatar da menene shi. Sabuwar cuta da ta bulla a jihar Zamfara, ana nan ana bincike domin a iya gano wace irin cuta ce. Abubuwan da aka ɗauka, matakan da gwamnati ta ɗauka shine a iya killace waɗanda suka kamu da cuta domin guje ma yaɗuwanta ga sauran al'umma. Idan wani bakon abu ya bayyana wanda al'umma ba su fahimci kanshi ba, bai kamata su ɗaukan ma kansu cewa ko a je kemis ko wani abu, a'a, a yi gaggawan zuwa asibiti. Sannan su asibiti su ne za su jawo hankalin gwamnati akan cewa to wannan fa baƙuwar cuta ce, ba wadda muka saba ko malaria ne ko wani ba shi da muka saba ba ne. To gwamnati ita kuma jin wannan zai sa ta yi gaggawan killace waɗanda ke ɗauke da wannan cuta domin yaɗuwar ta.
Ya zuwa yanzu mutum nawa suka kamu da ita wannan cuta da ba a san kowace iri ce ba?
Eh, gaskiya ban gama kiyaye alƙalaman ba, domin ita kwamishinan lafiya ta jihar Zamfara tana wannan abu kamar yadda bisa umarnin shi mai girma gwamna akan ta tsaya a kai ta tabbatar da cewa duk abin da za a yi a yi a gano cutar, a yi duk wani abu da ya kamata a yi. To tana kai alƙaluman, tana nan za ta ba da rahoto akan za ma ta hira da 'yan jarida ta yi bayani mutum nawa suka kamu, sannan irin cuta ce.
Wasu bayanai na cewa mutum 177 ne suka kamu da ita wannan cuta, wasu huɗu kuma suka rasa rayukansu.
To gaskiya waɗannan bayanai ba alƙaluma ne ingantattu daga gwamnati ba, domin kamar yadda gwamna ya ba ita kwamishinan lafiya ta jihar Zamfara umarni kan cewa ta tabbatar ta yi duk abin da ya dace domin a daƙile wannan cuta, a gano cutan, sannan ita za ta fitar da alƙaluman, tana kan wannan abin za ta fito da rahoton sannan a yi bayani a kai.
Sai dai kuma jama'a na nan cike da fargaba game da batun ita wannan cuta da ba a kai ga tantance kowace iri ce ba.
Su hukumomin lafiya suna nan suna ta sun dukufa tun daga ranar da ta bayyana a hukumance cewa akwai wata bakuwar cuta, sun dukufa a kai domin su gano wace irin cuta ce, sannan a samar da maganinta. Amma matakin da gwamnati ta ɗauka yanzu shine killace waɗanda suke ɗauke da cutar domin a hana yaɗuwarta ga sauran al'umma.
Suleiman Bala Idris kenan mai magana da yawan gwamnan jihar Zamfara a Najeriya. Yau ne ake bikin ranar uwa ta duniya a cikin ƙasashe da dama don karama tasirin uwa akan 'ya'yanta da kuma rayuwar iyalin gidanta. An keɓe Lahadi ta biyu a cikin kowane watan Mayu don wannan biki da ake fito da matsayin uwa da shaƙuwar da ake yi da ita da kuma irin tasirin da a cikin al'umma. Wasu ne kan yi bikin wannan rana ce ta hanyar ɗaukewa uwayensu duk wani aikin gida, inda 'ya'ya da kuma sauran mutanen gida kan taru su yi wa mahaifiyarsu girki, su yi mata shara da goge-goge da wanki don hutar da ita da kuma sanya ta farin ciki a cikin zuciyarta. Ta albarkacin wannan rana ta uwa ta duniya a bana, wakilinmu Fatima Othman ta tuntuɓi wata uwa kuma mai tallafa wa jama'a su inganta rayuwarsu, wato Mai Jidda Labbo Mahuta, inda ta tambaye ta ko za ta zayyana mata abubuwa biyar da za su sanya mace ta zama uwa ta gari.
Farko zan iya cewa su kula da kansu. Saboda duk uwar da bata kula da kanta ta bar kanta, dole ne ya shafi 'ya'yanta. Uwar da ta kula da kanta za ku ga 'ya'yanta daban ne da 'ya'yan da uwar da bata kula da kanta. So na farko shine kula da kai, uwa ta kula da kanta shine zai zama za ku ga 'ya'yanta su ma sun samu kula.
To wasu hanyoyi ne iyaye mata za su iya bi don kula da kansu?
In tana da natsuwa, ta je asibiti bata da lafiya ta samu natsuwa, za ta iya kula da yaranta. Na biyu shine uwa da take kula da lahiyar kwakwalwarta. Duk uwar da lahiyar kwakwalwarta in ta ji ya fara taɓuwa, ta san ya kamata ta je ta tafi gurin masana ta samu taimako na gaggawa, ko kuma dai ta yi dai abin da zai gyara mata lahiyar ƙwaƙwalwa. Za ku ga irin wa'annan iyayen su ma 'ya'yansu lahiyar kwakwalwarsu daban ne. Za ku ga lahiyar kwakwalwarsu tana da kyau, kuma a ko da yaushe za ku ga rayuwarsu tana inganta. Na uku kuma shine uwa da ta san ilimin addini, ko kuma uwa da take kan ƙoƙarin koyon ilimi, tunda ba kowa ne ya san komi ba. Za ku ga uwar da take kan ƙoƙarin addini, iyakar ƙoƙarinta take koyar da kanta, take kare abubuwan addini, za ku ga tana ƙoƙarin saka 'ya'yanta a hanya.
Mun ji abu na uku, menene na huɗunsu?
Na huɗu kuma shine uwar da take jajirta ma 'ya'yanta a ko da yaushe, tana gwada ma 'ya'yanta za su iya yin abu. Uwar da ita ma take zama take fara yi, ba ta cewa abu na da wahala, take tausaya ma kanta sannan kuma take tausaya ma 'ya'yanta. Saboda duk wanda ya tausaya ma kanshi za ku ga ya iya tausaya ma wani. Duk uwar da za ku ga abubuwa ba su cika bata tsoro ba, wadda take tashi ta yi abu, ta jajirce ta yi abu, za ku ga 'ya'yanta su ma idan sun tashi ba su komawa baya su ƙi yin abu su kwanta, za ku ga su ma sun tashi komin yaya ne, ba dai 'ya'ya duka aka zama ɗaya ba, kowa da halin shi, amma za ku ga akwai wa'anda za su biyo ta.
Wanne ne na ƙarshe, abu na biyar da mace za ta zama uwa na gari?
Shine wanda take da ilimin iya zama da mutane, ilimin iya zaman duniya, ilimin sanin kanta da ilimin sanin mutanen da ke tattare da ita, abin da bature ke kira emotional intelligence kenan. Saboda duk wanda take da ilimin iya zaman duniya, farko za ta san kanta, za ta san me ke sa ta ɓacin rai, za ta san me ke kwantar mata da hankali, za ta san meye za ta yi idan ranta ya ɓaci yanda ba zai shafi 'ya'yanta ba da sauran mutanen da ke tare da su. Sannan kuma za ta san me ke ɓata ma 'ya'yanta rai, menene 'ya'yanta ke ciki, menene mutanen kusa da ita suke ciki. In yaranta sun je sun dawo wani abu na faruwa da su, wani lokacin kafin su yi magana, saboda tana da wannan ilimin emotional intelligence, za ku ga tana da lura. So za ku ga ta lura da menene ke faruwa da 'ya'yanta, kuma ta san kowane, in 'ya'ya biyar gare ta, kowane ɗa ta san personality ɗin shi, ta san hanyar da za ta bi da shi ta dawo da shi akan hanya ba tare da bugu da zagi da faɗa ba yanda muka saba ɗin nan. Sannan kuma uwa ce da ta san ilimin iya zama da mutane, ta san cewa in 'ya'yanta na samun matsala da sauran mutane ko ita tana samun matsala da sauran mutane, ta san yadda za ta bi da mutane, ta bi da kanta, ta bi da 'ya'yanta saboda a samu zaman lahiya a duniya.
Mai Jidda Labbo Mahuta, wata uwa kuma mai tallafawa jama'a su inganta rayuwarsu a Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka lokacin yake a Maraɗi ta jamhuriyar Nijar, wato 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Wafa ki gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
A cikin shirin kun ji cewar Isra'ila na kai hararar ta sama kan sassa da dama a zirin Gaza a yayin da ta sanar da umarnin kwashe Falasɗinawa. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Badariya Tijjani Kalarawi.
To jama'a, Barkanmu da wannan lokaci.
Badariya. Barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai Haruna, na daɗe ban zo taɓa Wallahi.
An jima ba a haɗu ba. Gaskiya. To da ni da ke kowane gashi da takardu cike ɗauke da labarai, wa zai fara?
Ni zan fara.
To madalla.
Wato Haruna, labarin da zan fara da shi labari ne mai ban al'ajabi da saka farin ciki da kuma ban dariya.
To fa, a ina ne wannan labarin ya faru kuma game da mene?
Wannan lamarin da ya faru ne a Birtaniya, wato wani zobe ne da ya ɓata.
Na'am.
Shekaru 54 da suka gabata.
To fa, zoben wa?
Zoben aure ne na baiko.
Sai haka.
Wato ita wannan mata mai suna Marilyn Brach, shekarta 76 a duniya a yanzu, kuma tana tare da mai gidanta Peter.
yanzu.
Wato ta rasa wannan zoben ne a lokacin da take wato baiwa shanu harawa a gona.
To.
To daga nan ne ya aka yi sabulowa ya cire ya faɗi, a'a, Allah ne dai kaɗai ya san abin da ya faru a wannan lokacin da wannan zobe ya saɓule daga hannunta.
Zoben auren nasu da shi mai gidan Peter.
Yawwa, gashi nan kana ganin hoton, amma kana kallon wannan hannun kasan an sha miya.
Ga ko shi nan na gani. Na tsufa sosai, ƙwarai da gaske, an kwana biyu.
Tun da gashi an kwana biyu. To abin da ya faru a lokacin nan da shi wannan zobe ya bata, ba neman da ba su yi mishi ba. Ba neman da ba su yi mishi ba, duk inda suke tunanin za su duba sun duba sun duba ba su samu ba. Hakanan dai kawai daga baya sai ta haƙura, tana ganin cewar kawai shikenan ma, kawai ta haƙura da wannan zobe, ba lallai ta ƙara ganin shi ba.
Kuma kin sayar da irin wannan zoben yake da muhimmanci ga Turawa.
Kuma dai ma Haruna, musamman ma dai a ce zoben aure ko na baiko.
Shi nake nufi a na wannan wedding ring ɗin da ake faɗa.
To Haruna, yadda aka yi aka samu aka gano wannan zobe shine akwai irin masu haƙar ma'adinai zinariya haka ko da su tagulla, abubuwan albarkatu dai da suke ƙasa.
duka ƙarafan nan dai, duwatsu masu daraja.
Yawwa. Alhamdulillah, so ita sun zo suna wannan binciken ne a wannan ainihin gonar. To suna dai nema haka ɗin nan, wata rana sai ta kalli wato shi wata Kate and Phillips ɗin, ta ce ni da za ki bar neman duk abubuwan da kike a gurin nan ya kasance ni kin nemo muni wannan zoben da ya fi mun komai.
To
To dai Allah cikin ikon shi, in gaya maka, sai ga zobe bulum, an gano zobe.
An tono.
Kai.
Bayan shekara hamsin da huɗu.
Bayan shekara 54.
Allah.
To yanzu nan ka ga dai ga ainihin hotonsu lokacin da aka yi wannan baiko da aure.
Sarki, ana shar da ƙuruciya.
Gashi nan Wayyo da ƙuruciya, kalle su.
Ya ƙwarai da gaske.
Yanzu nan kuma gashi nan hotonsu lokacin da a na yanzu kenan.
Kin ga har haƙoran shi mai gidan sun zube.
Kayya. To dai ka ji labarin wannan zoben alkawari.
Wannan shi ake ce ma inda rai da rabo, shekara 54 a cikin ƙasa. To amma da aka gano zoben, ta bai wa ita wannan matar mai bincike da ta gano nan zoben wani tukuici kuwa?
Kai Kuma dai Haruna, dan Allah, tunda dai an gano zoben nan ka ƙyale su su farin cikin sa. Nan dai ba a bayanin cewa an ba da tukuici ba, amma gaskiya inda ni ce wannan matar ba sai an bani tukuici.
Gaskiya kam. To Badar, ni kuma labarin da zan bayar shine labarin wata mata barauniya a jihar Colorado ta Amurka.
Inna lillahi.
Ita wannan matar ta ƙware ne ga satar mota.
Mace?
Mace kuwa, an same ta da laifin satar mota, an kai ta gidan yari. To ana sako ta daga gidan yarin sai kuma ta sake tafiya wajen satar wata mota.
Ta ƙarasa ta wata? Mai hali baya fasa halin shi kenan.
Kwarai da gaske. To amma ke san a wannan karon abin da ya sa ta kasa satar wannan mota?
A'a.
Wannan motar babba ce, gingimar ce, kamar a kori kura ce haka ta je ta sata. To ita wannan matar da ta je satar motar nan
Gingim.
To yanzu kai kin saba da sata 'yan ƙananan motoci.
Ƙwarai da gaske.
Haruna, ki tafi ki je ki sato gingimari.
Ƙwarai da gaske.
To ta iya tuka gingimarin, Haruna?
A to ai rashin kasa iya tuƙa ta shi yasa aka sake kama ta. Kwana ɗaya bayan sako ta daga gidan yari, bayan zaman ɗaurin satar wata mota da ta yi, kwana ɗaya bayan haka sai ta ga wani mai tuƙa motar a kori kura ya bar motar a buɗe da makullai a ciki, watakila zai fi tsari.
Da ɗan makulli a jiki.
Sai kawai ta zo ta shiga ta tada mota. To ko ta tada mota, ashe motar ba irin wannan ce mai automatic transmission ba. Wato giyar ta ba mai sarrafa Wannan ce giyar Manual ce wadda sai ka tura nan giya biyu, ka tura giya ta Eh, to ita kuma bata iya tuka irin wannan motar ba.
To, giyar ta ba wacce mai sarrafa kanta bace ba, manual ce. Tura can baya.
To da ta shiga, kin gane ko? Da ta shiga motar ta tada mota, ta fara tafiya, nan fara tafiya, amma yadda za ta canza giya Shine bata sani ba.
Giya ba ta sani ba. Amma da Haruna, wannan an kama
To da ta ga ta kasa, ba za ta iya ci gaba da tuka wannan motar ba, sai ta fita ta zura da gudu.
Sai ta Saboda abin da nake son ci maka, Haruna, yanzu idan aka kama ta, shekara nawa za a ƙara ɗaure mata?
Ƙwarai da gaske.
Gashi ka fito jiya.
Eh.
Kai.
To da ta fita ta zura da gudu, ita kuma motar a kori kura sai ta ci gaba da tafiya.
Waɗansu ma dai. Sai ci gaba da tafiya.
Sai da ta kai ga wani turke na wani abun ruwa haka.
Yanda ya tokare ta dai ba ta ci gaba da tafiya ba.
Wani abu na gidan ruwa. Kin san a wasu ƙasashe akwai a inda ake yin rijiya haka ta ruwa, ko da aka yi gobara nan da nan motocin kashe gobara za su iya ɗaukar, za su iya ɗiban ruwa daga wannan rijiyar. To sai a yi ma rijiyar wani baki haka na ƙarfe, a rufe ta da ƙarfe, a sa alama. To wannan abin shi ya mata waigi.
Shi mata Waigi kawai sai ta tsaya.
Sai ta daki wannan abun sai ta tsaya. Sai aka je aka bi matar, aka sake kama ta.
To.
An sako ta ne daga gidan yari daga wancan laifin ranar 3 ga wannan watan na Mayu. To yanzu an sake kama ta, an saka ranar 30 ga watan kuma Eh, za a sake gurfanar da ita gaban kotu.
Zaman shari'a. A yanke mata hukunci.
Ana zargin ta da wasu sabbin laifuka da suka hada da satar mota da tuƙin ganganci da tuƙi babu lasisi da kuma ƙin kai rahoton haɗarin mota. To amma dai ita wannan motar yanzu an mai shi ta 'yan sanda sun miƙa hannun mai ita.
Mai ita.
Eh, yayin da su kuma 'yan shafukan sada zumunta suke ci gaba da tattaunawa kan wannan batun, har aka
Aka samar da wani maudu'i kenan.
Eh, aka sa #StickShiftFTW.
Duk akan zancen satar motar.
A kan zancen satan motar, eh.
To.
Ya ja hankalin mutane sosai a shafukan sada zumunta, Badariya.
Sai mun ce Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya kyauta. Amma dai Haruna, zan so in ga zaman kotun nan.
Amin.
Saboda laifuka
Tsuru tsuru kenan, ƙwarai da gaske.
To Haruna, labarin da ke gaba na gabana ni ma anan ina iya cewa shi ma na satar ne, amma na mutane.
To,
Masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa.
A wace ƙasa kenan?
Najeriya.
A gida Najeriya ma kenan.
A jihar Ondo.
To.
Wato abin da ya faru shine 'yan sanda ne a birnin Akure suka kama waɗansu mutum biyar da ake zargi da satan mutane domin neman kuɗin fansa. To amma fa bacci suka shirga bayan sun sha ƙwaya sun yi marakas.
Wajen satar mutanen.
Sun gama sun sace mutanen. Abin ma da ya faru shine ai matar fasto, limamin coci, da waɗansu kamar a ce masu ibada tare da su, mutum biyu suka sace.
Eh, haka.
Saboda haka da aka ɗauke su sai aka tafi da su. To su dai waɗannan mutane masu satan mutane sai suka yi markas da ƙwaya.
Dama sun sha, dama ke san ba sa irin waɗannan ayyukan sai sun fita hayyacinsu.
Ba sa cikin hayyacinsu. To ita wannan
Dama ko da suka sace su sun yi mankas da ƙwaya kenan.
To ita wannan ƙwayar bacci ta sa suka shirga.
To fa.
Da suka shirga bacci, waɗanda aka sace sai suka tsere. Kuma su 'yan sanda sun ce daman an riga an zo an kawo musu bayani kan cewar an yi satan mutane, saboda haka da matar fasto da waɗansu guda biyu, don haka ana neman su. To dai ba a gansu ba. Daga baya su dai suka gudu. To a cikin waɗanda aka sace ɗin ko akwai wani ma shi daban, shi kuma yana tsintar dodon koɗi.
To.
Snail kenan ko, a gona.
Aka sace shi, eh.
Aka sace shi. To su kuma waɗannan da suka zo suka shirga bacci, sai da kawai ina ga bayan sun tashi daga bacci ne basu ga mutanen ba. To kuma wata rana katsaham sun shiga cikin gari. Kawai sai wani ya gane ɗaya daga cikinsu.
To fa.
Sai ya ce ai suna daga cikin waɗanda suka yi wannan Tafiya da mutanen na garkuwa da mutane da suka yi. Saboda haka sai 'yan sanda suka kama shi. To daga nan ne aka zakulo sauran.
Wato sun dai Sun saci mutanen, sun kai su wajen ajewa, amma kuma sai bacci ya ɗauke su kuma suka gudu.
Sun yi markas ne. Eh, saboda
To ke ga kenan su wannan shan ƙwayar ya zama musu
su Su waɗannan waɗanda aka sato ɗin, shan ƙwayar da aka yi ya zama musu gobarar titi a Jos.
Ya amfane su, su kuma Su kuma
Sun samu sun kuɓuta, su kuma
barayin shan ƙwayar ya ja musu, ba wai sun yi asarar waɗanda suka kama ba, har ma ya zama sanadin an kama su.
To ka gani.
Da yake ke maganar Najeriya, ni ma akwai wani labari da zan na wani lamari da ya faru mai ban dariya za a ce ko ban mamaki a jihar Ekiti, ita ma a kudu maso yammacin Najeriya, inda jihar ta Ondo take.
Najeriya.
Ke san shan rantsuwa da ake yi?
Na wannan kama aiki.
Na. To Yawanci ana yin sa ne da ko dai Alƙur'ani ko kuma Bible.
Da shugabanni ke yi ko? Wani aiki. Haka.
To amma a wata ƙaramar hukuma da ake kira Ikere Ekiti, shi shugaban ƙaramar hukumar Olu Adamu Lekun ya fito da wani sabon salo na rantsuwar. Ya ƙara wani abu a kan littafin Bible da Ƙur'ani. Ke sa abin da ya ƙara da shi?
A'a.
Adda.
Eh?
Ai gashi nan kin gani. Gashi nan yana ba ɗaya daga cikin waɗanda ya naɗa mukaman siyasa rantsuwa.
Adda?
Za ka riƙe, in kai Kirista ne za ka riƙe Bible, sannan kuma a hannun dama ka riƙe adda, a hannun hagu sannan ka sha rantsuwa.
Bible. Haruna.
In kuma kai musulmi ne za ka riƙe Alƙur'ani a hannun dama, ka riƙe adda a hannun hagu, sannan ka sha rantsuwa.
Haruna, ita addar me za a yi da ita a shan rantsuwa?
Wato ita addar alama ce ta wani gunkin masu addinin gargajiya da ake kira Ogun. So kuma shi wannan gunkin ana ɗaukar shi da cewa shine gunkin da yake iko da ƙarafa. To don haka shi shugaban wannan ƙaramar hukuma yake ganin ka yi rantsuwa har da shi wannan gunkin.
Ni na ɗauka ma fa wai idan ka yi rantsuwan ne, in kuma ka zo ka yi almundahana ka sace kuɗin jama'a, to amfani da shi a sare hannun jama'a.
A sare ma hannu. A'a.
A sare hannunka da ka yi sata idan a matsayin shugaba.
Kuma dama waɗanda ya rantsar ɗin, waɗanda ya naɗa ne a mukamin masu bashi shawara da kuma masu kula da mazaɓu a can a ƙaramar hukumar ta Ikere Ekiti. Kin san a nan za a ce mutum zai sha rantsuwa zai kare kundin tsarin mulki, zai wa kowa adalci, Ba da nuna son kai ba, zai kare dokoki, ba zai bayyana sirrin ƙasa ba.
Haka. Yanda dai aka saba ne.
To amma a cikin shi tasa rantsuwar, shi wannan shugaban ƙaramar hukuma zai ce maka ne ka ce daga yau na yi alƙawarin zan zama mai biyayya ta gaskiya ga Bawo. Wato Bawo shine gwamnan jihar Ekiti. Sai kuma da kuma mataimakinsa da jam'iyyar APC da shugabanninta. Sannan kuma ka sake rantsuwa cewa ka rantse za ka ɗauki umarni daga shugabannin nan, kuma idan ka kasa yi, gunkin Ogun ko Alƙur'ani ko Bible ya kashe ka.
Kai.
To wannan ita ce sabuwar rantsuwar da shi shugaban ƙaramar hukuma ya fito da ita.
Haruna. Ba abin da zai sa in yi wannan rantsuwa.
To kuma yanzu abinda wasu suke dako su gani shine, shin dokar ƙasa ta yadda da wannan a ƙara wani abu bayan littafan Bible da Alƙur'ani wajen shan rantsuwa da kuma sauya irin rantsuwar da ake sha ko kuma a'a?
Alƙur'ani da Bible da aka Na'am.
To yanzu abin da ake jira a gani kenan. To Badariya, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarma wannan shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu na wannan makon. A madadinki nake cewa mu kasance lafiya sai wani makon.
A gaida Haruna Tangaza da kuma Badriya Kalarawi. To masu sauraro, don ku leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa muku, daga ciki har da bidiyon hanyoyi biyar ne da za ku zama uwa ta gari. To iyaye sai a leƙa domin a ga waɗannan hanyoyi ne domin a gwada su. To ƙarshen shirin gidan da Raliya Zubairu ta shirya, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti, Aisha Sharifa wani ke cewa mu haɗu da kurin da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.